Ni sunana Alhaji Bakari, asalina mutumin Garwa ne. A cikin 1926, lokacin ina ɗan shekara 16, na bar Garwa na shiga lalubo arzikina a duniya. Da na tashi daga Garwa sai na nufo Yola, ƙasar Adamawa. Da na zo Yola na kama aikin small boy, wato ƙaramin boyi wajen ƙaramin DO da ake kira Mr. Hoskin. Daga Yola sai muka ƙaura zuwa Jalingo, inda muka yi kamar wata 7. Lokacin da Baturen zai tafi hutu sai na raka shi har Ikko. Daga can ya haɗo da wani DO ana kiransa Mr. Mo. Muka taso zuwa Adamawa, da muka samu kamar wata 4 da shi a can, sai muka taso zuwa Jos. A Jos ne fa na bar wannan mai gida nawa na wuce zuwa Vom. Da zuwa kuwa wani bature da ake kira Mr. Frere ya karɓe ni. Muna cikin zama sai na ji hankalina ya koma wajen sha'anin mota. Saboda haka sai shi ma na rabu da shi. Da na rabu da aikin small boy sai na kama koyon tuƙin mota a wajen wani direban Fidiburdi. Wato na biya shi ladan fam 7. Kafin wata 6 kuma na iya tuƙi har ma na tafi na yi jarrabawa. Na kuwa samu lasin. Da samun lasin ɗina sai na kama aiki a Fidiburdin Jos, inda na yi kamar wata 4 ina aiki. Daga bisani likitan shanu ya ƙwace ni na koma Zaria. Bayan kamar wata 3 sai na sake komawa Jos na kama aiki a NA. Bisa ƙoƙarina da tattalina, kafin 1936 sai da na sayi gidaje kamar 7 a nan Jos. A cikin 1937 na bar aiki a NA na koma wajen Nickel Transport, wadda a cikin 1940 wani Arab ya zo ya saye. Mun yi tafiye-tafiye kamar zuwa Borno, Yola, Farlomi, Sudan a lokacin yaƙi, wato cikin 1943 da dai sauransu. Asali dai a cikin 1944 na fara sayan kayayyaki ina ba yarana suna kaiwa Faransi. Mubi da Jada suna yi mini fatauci. A cikin 1948 na sayi wata tsohuwar mota Fodu a wajen Alhaji Ahmadu na Gombe. A haka ne fa har na sake samun halin sayan wata a wajen Malam Ali Tangar a cikin 1951. Saboda daɗin zamanmu da shi Arab har ya biya mini kuɗin jirgin sama daga Jos zuwa Makka, tafiya da dawowa. Wato ya biya mini fan 85, ya kuma kawo fan 40 ya ce in yi guzuri da su. Wani ƙarin abin daɗi, shi Arab banda waɗannan abubuwa da ya mini ya kuma ce iyalaina su tafi ofishinsa a kowace wata su riƙa karɓar albashina suna samun abinci. Kai, na gode wa Arab ƙwarai da gaske. Bayan na dawo daga aikin hajji daga Kano sai na shiga jirgin sama na koma Jos. Daga Jos na sake shiga jirgin sama zuwa Garwa, wato garinmu, domin gaisawa da 'yan uwana. Bayan na shaƙata kamar wata guda sai na komo na ci gaba da aikina tare da Arab. Bayan wata 2 sai na roƙe shi Arab ya bar ni in huta. Da ƙyar dai ya yarda mini ya kuma kawo fan 30 kuɗin sallama ya bani. Da na bar aiki da Arab sai na sayi wata mota na shiga tuƙi da kaina zuwa Yola. Sauran tsofaffin motocina guda biyu suka yi ta kaiwa da kawowa a hanya. Daga Yola zuwa Wukari suna aikin fan 4 a kowace rana. Da Arab ya samu labarin ina zuwa Yola sai ya sake mini hanya na ɗaukar takardu. Ganin haka na sake sayan sabuwar mota don wannan aiki.